Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa masu falala, masu daraja, masu kallon wannan tashar tamu mai albarka, tashar mu na Africa TV 3. Muna jaddada godiya mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kare haɗuwa da ku a cikin wannan shirin da ake gabatar da shi kafin shan ruwa. Wanda muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da ake tunatar da mu, kuma ya gafarta mana zunubanmu a cikin wannan watan da muke ciki na watan Ramadan. Wanda yau da kullum muna tare da bakon malamin mu a cikin wannan shiri, shine Malam Usman Abubakar. Muna marhaba da ku mujaddadan a cikin wannan shiri, malam.
Kai malam, sannunmu sannunmu malam.
Malam Usman, jiya mun ɗauko bayani akan wata ibada wanda ya zamanto an fi so a yi shi a cikin waɗannan kwanuka na goman ƙarshe, shine itikafi.
Na'am.
Mun ji yadda aka shar'anta itikafi da kuma hukuncin ita karan kanta itikafin, da kuma wa'anda ya kamata su yi itikafi, da kuma lokacin da za a yi itikafin da sauransu.
Na'am.
To duk da haka kuma muna so mu ƙarasa bayani kuma dangane da wannan maudu'i wanda ke da alaƙa da itikafi.
Na'am.
Tunda haƙiƙanin musulmai, malam, suna da kwaɗayin aikata dukkan wani ibadar da suka ji akwai falala a ciki da kuma lada.
Na'am.
Amma sai dai matsalar da ake samu, akwai wasu kurakuran da ke afkuwa a cikin waɗannan ibadodin, musamman ma idan muka ɗauko itikafin da muka fara magana a kai. Za ka samu wasu musulmai suna da ƙoƙari cewa su yi itikafi, amma ba su san akwai wasu kurakuran da suke faɗa a ciki ba. Tana yawa zai ɓata musu ladan itikafi, ke bal tana yawa zai sa masu kwasu zunubi maimakon su samu lada a wurin itikafin da suka tai.
Allah ya sauka.
To shine muke so yau idan Allah ya sware da muna so mu dan tattaɓo bayanai abubuwan da suka shafi wasu kurakuran da wasu daga cikin musulmai suke fada a ciki a wurin aikata wannan ibada ko a wurin wannan itikafin.
Allah ya kiyaye. Na'am. طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Kamar yadda ka faɗa Malam Adam, itikafi shine lizimtar masallaci saboda me? Saboda ibada. Saboda ibada. Amma idan ka kalli halin wasu masu zuwa itikafi, zai fita daga cikin ibadar a koma wani abu na daban. A koma wani abu na daban. Shi wannan ibada ta itikafi ana so mutum ya koma ne ga Allah gaba ɗaya, duk wani abin da ya shafi duniya babu shi. Idan har ya kai misali jana'iza, za a ce mutum kar ya je jana'iza tunda an riga an yi rasuwar, to ya ci gaba da itikafin shi, kar ya je jana'iza. Babu abin da zai fitar da shi daga masallaci sai wata abin da ake ce mata haja insaniya, ma'ana wata buƙata ta mutum. Misali zai zaga bayan gida haka, ko kuma wani abu mai kama da haka, ko kuma kila yana da buƙatar ya ɗan watsa ruwa a jikin shi. Duka irin wannan an ba da dama. To amma wa'yansun wa'yannan, wannan ya zama in mutum ya fita daga ciki kamar ya yanke itikafin shi ne. To babban wa'in ba nan ne gizon take saƙa ba. Za ka samu wani a cikin masallacin ana zaune ana itikafin, amma ana irtikabin wasu abubuwa da suna warware itikafin ma kila mai itikafin bai sani ba. Kaɗan daga ciki za ka samu a wurin itikafi wani lokaci yakan zanto wurin hira.
Majalisa.
Eh, majalisa. Sai zanto gurin hira, da wane da wane suna kusa da juna, madadin kowa ya shagalta da karatun Alkur'ani ko kuma azkar ko kuma wasu abu mai kama da haka, sai ya zanto sun bige da hira.
Ko zikiri ko wasu abubuwa.
Ai ta hira, ai ta hira har amanta itikafi ake ciki.
Subhanallah.
To kaga wannan dai sunan shi sun zo masallaci sun yi hira kawai, amma sun fita daga cikin asalin wannan ibadar da suke ciki. Ibada ce fa wacce ba a so mutum ya yanke ta da wani abu, sai dai in ta kama dole. To amma yanzu yawanci muna samun irin wa'annan, zai ka samu ana cikin itikafi ne amma masu itikafin sun bige da wasu sha'anoninsu na duniya. Wasu ma an kai wasa sai kaga ana ƙulla ciniki a cikin itikafin.
Na duniya. A cikin itikafin.
Sunan dai kawai ana cikin masallaci ne. Wasu kuma za ka kila ƙulla aure ake yi ko kuma wani abu mai kama da haka, duka a cikin itikafin. Babban kuma matsala ma shine malam, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
Amin.
Wasu sukan ɗauki wurin itikafi ya zanto zari'a ce ta wurin yin alfasha ma.
Subhanallah.
Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Duk da wannan zahirar ta fi faruwa ne a sallar dare da ake zuwa a tahajjud.
Na tahajjudi.
To amma a itikafi ma akan samu ire-iren wa'annan abubuwan a ta wajejenmu.
Mm.
Za ka samu inda aka ce misali masallaci ne da mata da maza za su iya zuwa wannan itikafin.
Mm.
To duk inda aka samu irin wannan ikhtilat ɗin, aka samu akwai maza akwai mata a wuri, sai ka samu shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya cuso kai don ya haifar da wani abu na kuskure da ka iya faruwa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To za ka samu wasu a wannan wurin suke alaƙa, ba an zo ne ibada, amma wasu a nan wurin suke samun ta yadda za su samu su ƙulla alaƙar su da juna tsakanin mace da namiji.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga irin wa'annan duka wasu ababe ne wanda a bi'armu ko kuma a cikin yanayinmu suna faruwa, wanda bai kamata a ce haka ba.
Ƙwarai.
Ya kamata a ce a ibadar mu kalle ta da girmanta kuma mu ba ta girmanta, domin ka ba wa ibada girma shi yake nuna cewa mutum yana da taƙawa, yana tsoron Allah a cikin zuciyar shi.
Mm. Ƙwarai.
Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Ƙwarai.
To amma lokacin da mutum ya ɗauki ibada ta zanto masa wata ƙofa ce da zai je aikata wani sabo, to wannan gwamma ma da bai aikata ibadar ba ya fi.
Saɓo Allah. Ƙwarai.
Domin na farko ya yi saɓon, na biyu ya ci mutuncin wannan ibadar da ya je yi, ya ci mutuncinta.
Mm.
Don su da dama za ka samu wasu abubuwan da ake zarginmu da shi, za ka samu abin ibada ne, amma idan muka ɗauke shi muka sanya shi muka yi wani abin asha, sai a ce ai wani da abu kaza ma amma yake yin haka. Misali yanzu mace ce ta je a wani mahal ko kuma inda ake sai da wasu ɗan kunne ko kuma wasu abu mai kama da haka, da hijabi a jikinta, yani mutahajjiba.
Mm. Mm.
To amma wannan hijabin kuma bai hana ta ta ainihin sa hannu ta ɗauki wani abu ba.
Mm.
Idan aka tashi zagi, ba za a zage ta yawa ba, za a zage ta da ita ta yi wannan abun, sai a ce ai sai ka ga ana ƙoƙarin ma a fara cewa duk wacce ta zo da hijabi ta aje hijabinta a waje, saboda muna tsoron kar ta sa hijabin nan.
Ta ce masu hijabai. Ta ce masu sanya hijabai. Mm. Ƙwarai kuwa. Tunda abin da ya sa wannan malam irin ɓata gari ne suka ɓata wannan abun.
Yawa, to ka gani.
Tunda wasu da suka kula irin ɓata garin na kamar wasu irin masu irin halayen ɓera, za su ga cewa to lalle hijabin nan ashe su za su amfana da shi. Su ba sun sanya hijabi ne don saboda wannan takwa da sauransu. Sai ga sun sanya wannan hijabi don su je su biya wasu bukatocinsu na duniya na sabon Allah da sata da sauransu.
Sosai sosai.
To dalilin haka ne za ga su kuma bayan Allah na gari idan sun zo su ma sai an matsa musu, sai an rinka zargin su.
Sai a ringa zargin su sosai sosai.
To ga kuma irin wannan gaskiya abu ne wanda ya zama to duk wanda ya sunnanta wannan sunna a cikin mutane, bi ma'ana wanda ya zamanto dalilinta aka fara zargin wannan sunna na manzon Allah ko irin bayin Allah na gari, zai zamanto tana da kamisho sai ran tashin kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai sosai. To Allah ya kiyashe mu.
Tunda ita ta fara wannan halaye har ya zamanto aka zamanto duk wanda ke da wannan kayan idan an gan shi sai an zarge shi da wannan.
Sosai sosai. To so kaga irin wannan yana faruwa a wa'annan ibadu da ake yin su, misali na barin gida a je wani wuri.
Saboda haka kaga wannan hadari ne sosai.
Idan ka ɗauki itikafi, shi ma irin wannan zaka samu, yani kana jin mashakil da dama suna faɗowa akan cewa wata ta fita daga gida da sunan irin wannan, amma kuma ba nan ɗin ta yi ba, ta yi wani wuri.
To kaga matsala.
Wannan bai rage ainihin ƙadar na wannan ibadar, zunubinta ita ta yi, ita ya shafa. To amma idan aka tashi irin wannan, sai ka ga wasu suna cewa ai duk ma masu zuwa itikafin nan mun sani ba itikafin suke zuwa ba, kawai suna zuwa wasu wurare ne nasu.
Duka a halin ba itikafin suke zuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga ana samun irin wa'annan kurakurai. Saboda haka abin da zai ainihin natsar da mu a nan wurin shine mutane su girmama ibadan nan, su san cewa wannan ibada ce, sannan kuma wani abu ne wanda yake da alaƙa da addini. Girmama ibadan nan girmama addinin musulunci ne. Girmama addinin musulunci ko yana gadar da mutum rabauta ranar gobe kiyama. Amma lokacin da mutum ya wulaƙanta addinin musulunci, ya wulaƙanta kanshi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai kama shi akan irin wannan. Da wannan nake jan hankalin ainihin 'yan uwa, musamman musamman samari da 'yan mata. Gaskiya akwai zahira ta san ibada a cikin al'ummar mu.
Ƙwarai.
San ibada ta yadda za ka gansu in ka je wajejen sallan dare ko kuma irin wa'annan wuraren itikafin, za ka samu yawa mafi yawancinsu ainihin samari ne da kuma ainihin matasa daga cikin maza da mata.
Daga mafi yawancin samari ne da.
Matasa ne masu zuwa, yawanci tsaffi sun gaji, wani ba zai iya zuwa ma ya yi tsayi wanda ake yi ba.
Ya tsayi wanda ake.
To amma kuma su ne fitina take iya faɗa musu cikin lokaci ƙanƙani.
Ƙwarai.
Saboda haka sai a yi taka tsantsan sosai, kar garin neman gyaran gida A ɓata ido.
Ƙwarai kuwa.
Garin ana neman wani abu da yake na nafila ne, gaba ɗaya ka rusa ma ibadar da kai a cikin watan Ramadana.
Ƙwarai kuwa. Kuma malam, babban abin da zai iya kare mutum ko ya kiyaye shi wurin afkawa irin wa'annan abubuwan da zai zamanto za su ɓata mara itikafi shine sanin me shi itikafi, hukuncin itikafi.
Sosai ma kuwa.
Sun da za ga idan mutum kafin ya shiga itikafi ya karanta me ake nufi da itikafi, me abubuwan idan na shiga itikafi bai kamata na yi su ba, me abubuwan da ya kamata idan na shiga itikafi na zamanto na dage a kansu. To galiban wallahi in dai mutum ya san wa'annan, ya shiga cikin abun da ilimi da sani me hukuncin abun, to kaɗan daga cikin wa'annan zaga sun faɗa hanya. Amma matsalar da ke da kuma mu mai da abu al'ada.
Sosai.
Duk wanda ya zamanto kawai za ki a wani ina mun ta itikafi, a kuna ina ga wajen itikafi da sau za a je kawai ciki ba a san me hukuncin itikafi.
Eh.
Domin itikafi dan kana yi har ma akwai wuraren kamar da kuka yi mana bayani bai kamata ka tafi ba in dai ba wani haja da wani zamanto larura ne shi ma gefe gefen masallaci.
Sosai. Sosai. Sosai.
Amma ya zamanto wani zaga ya je itikafi da an kira shi a kasuwanci, alhaji wani fa ya zo, kuma ya ce gaskiya wannan kwangilan ba za a fara ba sai in kana nan. Sai ce to ka ke bari ga nan zuwa ga nan zuwa, sai ce a sai ya zo ya ce a ina itikafi ne da Allah mu yi sauri mu ida sa zan je in koma itikafi.
Sai ka ga ka
To kaga irin wannan abubuwan duka rashin sanin hukuncin wannan abun ke sa ake fada a ciki.
la haula wala quwwata illa billah. Sosai. To kaga wannan a wannan ya kamata a ce misali a ƙara zage dantse su masallatai, da zai yiwu a ce duk wanda zai shiga itikafi to su yi wani tsari wanda ya zo ya sajjala, ma'ana ya rubuta sunan shi cewa zan zo itikafi.
Ya rubuta sunan shi
Bayan su ana rana kaza da za a buɗe itikafi, duk wanda ya sa sunan shi to a zo a masa bita ko da na kwana 2 ne.
ko kafin ma ranar itikafi, ya zama to lokacin da ka zo ka rubuta sunanka akwai wani form da za a baka, wani takarda da za a baka za ka cika, wanda wannan takarda ke nuna cewa ana yi maka wasu ƙananan tambayoyi, ba wai tambayoyi ne manya na jara ba, wani hukuncin shi, me abun da ya kamata ka yi idan kana yi, me abun yani idan ka cika wannan kenan akalla shi za a gane lalle wani ya cancance zo a masallacin mu ya itikafi.
Yawwa, kafin ranar itikafin, yawwa, ka je ka karanta. Sosai.
Tunda idan ba a yi haka ba za ku kwashi mutane 10, mutane 20, ya zama to 19 duka ba su san me ma itikafin. Ko da yaushe da ita lokacin speaker, jama'a dan Allah ibada muke jama'a, bai kamata jama'a ce ana kaza, amma da a ce an yi wannan rigakafin kafin su zo, da wannan sanarwar da ake ta yawan yi jama'a da Allah da an rage ta.
Sosai sosai. Eh, kowa ya sani. Da an rage ta.
To kaga ba abin da zai kare wannan sai dai da Allah wannan fikirar da ka faɗi wannan da Allah insha Allah da Allah sauran kwamiti na masallatayya da Allah za su ɗauki wannan dabara su kula da shi su fara aikata shi gaskiya, domin zai taimaka sosai.
Sosai sosai. Eh, sosai su lura da wannan gaskiya gaskiya. Eh, sosai shi sosai. Allah ya taimake mu.
Amin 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 malam. Kuma malam lokacin mu ya ƙare.
To, alhamdulillah.
Eh, amma ka ce me ke laifin daɗi aka ce ƙarewa, saboda haka za mu dakata a nan tunda ana nuna mana lokacin mu yayi, kuma lokacin shan ruwan kuma yayi kusa.
Ƙarewa. To babu laifi.
Saboda haka insha Allah za mu dakata nan, idan mun zo darasi na gaba in ma mu ci gaba da wannan bayani akan itikafi ko mu ɗau wani maudu'in da muke ganin insha Allah za mu tunatar da ƴan uwanmu akan shi don saboda falalansa da kuma ya kamata kuma mu aiki da irin wannan abubuwa.
Na'am. Na'am. To babu laifi.
Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Sannun mu.
Ƴan uwa masu kallon wannan tasha na Africa TV 3, a nan za mu dakata, kuma in Allah ya da gobe za mu ci gaba da kawo muku wa'annan shirye-shirye da tunatarwar da muke ma junanmu dangane da wannan watan da muke a ciki da falalansa, don saboda ribanta falalan da ke cikin wannan wata, saboda babban dama ce daga rabasa da Allah subhanahu wataala ya yi mana a cikin wannan watan da ya kamata mu ribace shi, mu zamanto daga cikin wa'anda Allah subhanahu wataala zai yafe musu zunubansu kuma za a yanta wuyoyinsu daga wuta zuwa aljanna.
Amin.
Sannan shine babban rabon da ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya zamanto ya ga ya samu kansa a cikin wa'annan. Da fatan Allah subhanahu wataala kuma ya taimaka mana wurin cimma wannan gori, kuma Allah ya sanya mu daga cikin wa'annan. Anan za mu dakata, gobe idan Allah ya so da za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri na kafin shan ruwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.